Barkanku, muna muku maraba da shigowa cikin shirin 77%, ni ce mai gabatarwa ku Kiristin Manduwa. Mun sadaukar da wannan shiri ne ga muhawarar titi da muka yi a yankin Turkana da ke arewacin Kenya. Wato wannan yanki ne da sauyin yanayi ya yi tasiri matuƙa a kansa. Ba a yin ruwa a wajen. Shekaru 2 kenan rabansu da ruwan sama. Ku saurari abin da mutanen Turkana suka ce, waɗanda suka dogara da ƙasa da ruwa da ci da shansu. Za ku ji wannan daga abokiyar aikina Edith Kimani.
A wannan makon cikin muhawarar kan titi na 77%.
Idan yunwa ta kashe mu, ina gwamnati za ta samu goyon bayan da ta saba samu daga gare mu?
Fari babban lamari ne da ake fuskanta a nan, kuma ana iya ganin yadda yake yin tasiri sosai a tare da su.
Gaskiya wannan babban muhawara ce ga al'ummar makiyaya waɗanda abin ya shafa.
Tattaunawar matsalolin da suka shafi sauyin yanayi ba tattaunawa ba ce da za a ce za a yi ta iya yanzu ba. Abu ne wanda yake buƙatar al'umma su zauna su kawo mafita domin abin da ya shafe su, su ƙirƙiri wani abin da zai kawo musu mafita a halin rayuwarsu.
Barkanku da sake dawowa cikin shirin 77%. A cikin jawabinsa na farko bayan hawa mulki, shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya alkawarin cewa matsalar sauyin yanayi za ta kasance kan gaba a cikin gwamnatinsa. To yanzu ga mu a Turkana da ke arewacin Kenya domin binciko irin ƙalubalen da ke tattare da wannan alkawarin nasa. Kuma ina tare da wasu mutane a nan da za su yi ƙoƙarin yi min bayani takamaimai me yake faruwa a wannan yankin. Kuma zan so na fara da Lucia, wadda ta kasance injiniya a fannin noma. Ki faɗa mana domin mu fahimci tsarin yanayi da yankin nan, yaya yanayin ƙasar take da tsarin sauyin yanayi da kuma irin abubuwan da ake samu a tsawon lokaci.
To, wannan yanki ne da ke da ƙarancin ruwan sama, kuma sauyin yanayin ya yi matuƙar tasiri ga tsarin rayuwar al'ummar da ke nan. Saboda idan aka samu tsarin sauyin yanayi, hakan na nufin ba za a samu abincin da za a ciyar da dabbobin ba. Kuma muna fuskantar ƙalubale ne saboda mun dogara ne da burtsatse a nan domin yin ban ruwan amfanin gona. Kuma mu mun dogara da bohol ne a nan, don haka yanayin ya tsananta, akwai yiwuwar ma cewa nan gaba ruwan zai iya ɗaukewa gaba ɗaya. Za mu rasa ruwa a nan area tamu.
To muna godiya da wannan takaitaccen bayanin naki. Sannan yanzu zan so na zo ga mama wadda take rayuwa a cikin wannan yankin, yar asalin Turkana ce, kuma ina so na ji daga bakin ki mama. Sauyin me da me kike gani cikin shekarun da suka wuce? A wani lokaci kuke yin shuka, yaushe ne ake samun ruwa, kuma yaushe ne ake samun sauyi?
Mam ibore elokonyikini anakwap kosi.
Muna fuskantar tsananin farin da yake kashe mana dabbobi. Mutane suna cikin yunwa, musamman yara da mata. Muna rayuwa ne kawai cikin falalar Ubangiji.
Shin za ki iya tuna lokacin da ba a yin fari, lokacin da babu wata matsala, lokacin da ake iya hasashen ruwan sama, lokacin da suke iya noma, ko yaya ne?
Kolong ngiroto aramene akiru. Kirai sua Ngiturkana. Aramene akiru tarama akwap kosi daang telele.
A baya akan yi mana ruwa jefi-jefi, har noma ma muke yi na dawa, kuma mu yi noman daga ruwan saman da muka samu. Amma cikin shekaru 6 da suka wuce ba mu samu wadataccen ruwan sama ba. Don haka gonakinmu sun bushe, yanzu sun lalace, mun talauce gaba ɗaya, ba mu da komai.
Wato kenan tabbas fari babban lamari ne da ake fuskanta a nan, kuma ana iya ganin yadda ya riga ya tasiri sosai. Wannan ita ce damuna ta biyar da ba a samu ruwa ba a cikin yankin nan wanda ake yi wa lakabi da Great Horn of Africa. To Clement, ina so na ji daga gare ka saboda ka kasance ma'aikaci na ma'aikatar kula da muhalli a wannan yanki. Yaya ɓacin abin ya kasance a ƙididdige? Idan ana maganar adadin mutane nawa ne suke kwana da yunwa saboda wannan abubuwan da suke faruwa?
Sauyin yanayi babbar matsala ce a nan yankin Turkana. Tun 1969, zafin yankin Turkana ya ƙaru da digiri 2, da digiri 2 ya ƙaru. Kaso 70 na mutanen yankin sun dogara ne da kiwon dabbobi, sannan ragowar kaso 15 zuwa 20 masu su ne da kuma 'yan kasuwa. Sannan ragowar kaso 15 zuwa kaso 20 masu su ne da kuma sai da kifi, sannan kuma suna yin noma. Tun watan Janairu har zuwa yanzu ba mu samu ruwan sama ba, don haka an samu ƙarancin ruwa a fata da ke Turkana Saɓanin shekara 5 ko zuwa 10 da suka wuce.
To Kimberly, bari na zo gare ki saboda ke mai gabatar da shirye-shirye ce ta rediyo a yankin nan. Kina jin irin tasirin abin da muke magana a kai, rashin wadatar abinci, rashin ruwan sama, har ma da ambaliyar ruwa a wasu lokutan. Ta yaya hakan yake tasiri ga tsarin rayuwa a nan yankin?
Mun ziyarci wasu wurare, kuma mun ga tasirin hakan kamar kilomita 50 daga nan makonni 3 da suka wuce. Mun je mun haɗu da rukunan wasu mutane su 58 da suka ci mushen raƙumi, kuma ya yi musu illa saboda a yanzu haka suna fama da amai da gudawa da sauransu. Za ki mamakin me yasa waɗannan mutanen suka ci mushe, amma za su faɗa miki cewa babu abinci ne. Mun duba hagu, mun duba dama, amma ba mu samu komai ba. Shi yasa muka zaɓi mu ci mushe domin mu rayu. Mun iya ƙoƙarinmu domin mu ga mun samu abin da za mu samu mu ci, amma ba mu samu ba sai lalle mushen.
Daudi, ina ƙoƙarin ganewa domin abu ne mai ban mamaki ta yaya kuke iya rayuwa a wannan waje, kuma meye dalilin da zai sa ku zauna a matsanancin waje irin haka idan har akwai wahala.
A matsayinmu na makiyaya, mun zo nan mun zauna ne, kuma sannan haka tsarin rayuwarmu yake. Shi yasa dai ba za mu iya cewa za mu yi ƙaura daga nan zuwa Kitale ko Kainu ba, saboda wannan ma yana daga cikin barazanar da muke fuskanta.
Kana maganar rikici sakamakon kiwo, za ka iya yi mana bayani?
Eh, rikici tsakanin al'ummu yana da yawa a nan Turkana. Sannan kuma wannan al'amari yana kawo rashin wadatar abinci. Abinci shi ke ba mu kariya, saboda idan babu abinci, to akwai wannan barazanar. Shi yasa ba za mu samu wuraren kiwo ba, kuma babu ruwa, to don haka dole su je can su nema.
To ka kawo magana mai mahimmanci wadda ɗaya ce daga cikin tasiri da sauyin yanayi, wato rikici. Amma ina so na zo gare ka Dominic, saboda da akwai wani abu wai shi ƙaura saboda sauyin yanayi. Kuma na san wasu daga cikin iyalinka dole sun san yin ƙaura daga irin waɗannan wuraren su koma wani wajen domin neman inda za su sami yalwa.
A halin yanzu muna magana ne game da makiyaya da ke ƙaura daga Kenya zuwa su tsallaka boda zuwa Uganda da ake kira Kobe.
Kuma wannan shine yake jawo rikicin da muke ji ana faɗa?
Eh, ƙwarai shine yake jawo rikici saboda idan ka je can zaka tarar da mutane. To su al'ummun da suke wajen su yi ƙaura don neman wajen kiwo. Hakan zai kawo yanayin da dole za su buƙaci su nema wa dabbobin su ruwa. Za su buƙaci wajen kiwo yayin da su al'ummar da aka tarar za su buƙaci hakan. Don haka dole za su yi rikici a tsakaninsu a koyaushe. Don haka wannan shine yake kawo musu rashin fahimtar juna.
Haka ne. To Vicky, bari na zo gare ki nan ɓangaren mun yi shiru ne na wani lokaci, mata fa da yadda suke abubuwan da ya shafe su, saboda jiya yayin da muke kewaye ta bayan gidajen nan mun ji cewa maza ba sa nan saboda sun tafi neman cin abinci wani wajen, don haka an bar mutane su ji da kansu. Menene tasirin haka ga al'umma da kuma mata?
Al'ummar mu al'umma ce ta makiyaya tun fil azal, kuma wani abu game da matsalar nan ta sauyin yanayi da yawan yin ƙaura don neman wajen kiwo da ruwa shine ya tallafa wajen yawaitar aure-aure da nisantar iyaye daga rayuwar yaransu. Kuma kin san tasirin hakan ga ci gaban rayuwar yara da kuma gina karatunsu. Za ki ga da yawa rukunin makiyaya na matan asalin yankin nan yaransu ko makaranta ba sa zuwa saboda al'ummar mu mun yarda cewa uba shine mai tarbiyyar da yaro, don haka yana kawo ci gaba ga al'umma. Saboda haka muke da ƙarancin yara da ke zuwa makaranta, kuma mun yarda da cewa a al'ummar mu iyaye maza su suke ba da tarbiyya, domin hakan yana kawo ƙarancin ci gaba a cikin al'ummar mu, rashin ci gaban al'ummar mu da kuma rashin ci gaban yankin mu, saboda idan ba mu da yaran da za su je makaranta, ba mu da iyayen da za su sa su su je makaranta a wannan lokacin. Kin ga mazan suna yin wata 3 zuwa 6 ba su dawo gida ba, kuma sai ka yi tafiyar kilomita 30 kafin ka tarar da burtsatse.
To yawa Vicky, kina magana kan abubuwa masu mahimmanci har yadda wajejen yake a bushe da kuma yadda ake wahala wajen samun ruwa da abinci. Kuma ina so na tambayi mama, kamar yanzu idan kina so ki samu ruwa ina za ki je ki samu? Ya nisan wajen yake kuma me da me kuke yi a kullum domin ciyar da kanku da kuma iyalanku?
Kilemuni sua ngakipi anikalnan akijij nakosi naka.
A can nesa muke samo ruwan. Babu ruwa a wannan ƙauyen. Daga Nafu muke samo ruwan sha. Kusan kilomita 10 ne a tsakaninmu. Kuma idan muka samo ruwan sha, muna zuwa neman 'ya'yan itatuwa a jeji, cikin jejin kogin Turkwel.
Atasakasi engol tooma namoni.
A halin yanzu, 'ya'yan itatuwa kaɗai muke ci daga wata bishiya mai suna Engwel.
Atasakasi engol. Engol ngesi.
Muna haɗa lemo da shi kuma muna haɗa shi da fulawa. Da haka muke yin rayuwa.
Atomura. Atolem taliet.
A baya muna da wasu 'ya'yan itatuwan, amma yanzu duk sun bushe sun ƙare.
Ani keyi ipocho tani echirin kirapunit ekorauneta ngakipi a ngichok ngulu ekorauneta euju. Ibere kinyami sua anakop kosi alo Turkan.
To, Brizan, daga ƙarshe dai za mu ji muryarka yanzu. Muna ta jin wasu munanan abubuwa ta wancan ɓangaren kan cewa da akwai rashin wadatar abinci da rashin abinci mai gina jiki, mai yiwuwa ma ƙananan yara da ake yi wa auren wuri saboda ba su da wata mafitar. To, don haka, to, tambaya ta ita ce, ta ina za mu fara warware wannan, ta ina? Kuma na san watakila ana karkata ne a nemi mafita ta ɓangaren fasahar zamani, amma za mu iya yin hakan a yanzu?
A tambaya mai kyau. Ina tunanin ita wannan tattaunawar sauyin yanayin nan ba ta yi wa al'umma amfanin komai ba. Ita wannan muhawarar ta sauyin yanayi, zan iya cewa wasu lokutan muhawara ce tsakanin ƙwararrun da ke biyan buƙatun wani rukuni na mutane da ke da nufin amfana da irin wannan muhawarar da ake gabatarwa yanzu. Saboda idan da wannan muhawarar tana da muhimmanci, da an fassara zuwa harsunan mutane mazauna nan, domin daga nan abin ya fara, kuma kowa yana da masaniyar haka. To amma wai ma duk da haka me aka bar mu da shi ne? An bar mu da ƙirƙire-ƙirƙire kawai. Ta yaya za mu tabbatar mu ga mun kawo tunanin da zai kai matasanmu masu tasowa su amfana a zuwa gaba? Domin matasan masu tasowa sun kai kamar kaso 100 cikin jama'a na yanzu da kuma gobe. Don haka idan ba za mu iya yin wani abu ga matasa masu tasowa ba, to zancen banza muke yi rayuwar kiwon dabbobi a yadda abubuwan ke tafiya idan ba a yi sauyi ba. Kina ji ko, watakila ma nan da zuwa shekara 20 idan har yanayin ya kasance bai canja ba, to ba za mu iya yin wata magana ba.
Kin ga yayi magana mai matuƙar mahimmanci. Ana barin 'yan asali da mazauna al'umma a baya wajen amfana da wasu daga cikin ababen amfana. Ana barin a baya wajen tattaunawa game da abin da ya shafe su.
Eh, ina aiki ne tare da ƙungiyar haɗin gwiwa da kuma masu ruwa da tsaki. Kasancewar abin da yake ƙalubale a nan a bayyane yake ƙarara, kasancewar ko da ka samar da wata mafita, to fa ba wacce za ta amfani al'umma ba ne. To za ka zo guri sai ka ga mutanen suna buƙatar abinci, watakila za ka iya taimaka musu da gonaki, amma baka yi yaƙinin waɗanne dabaru za ka yi amfani da su ba, yanda mafitar za ta fito daga cikin al'umman da suke wurin, to dole ne sai ka dama da al'umman wajen, saboda waɗannan mutanen su ne aka fara da su tun farko dama.
To bari na tambayi mama, saboda ɗazu akwai magana da ake kawo ta cewa ba ma tambayar mazauna asali takamaiman abin da suke so. Don haka akwai buƙata na tambaye ki, idan da ke ce shugabar ƙasar nan, wace gudunmawa zaki ke tunanin zaki ba mutanen Turkana domin warware matsalar nan?
Sasa emam ibere engarakini ani ayakar ibere, ayakar ibere.
To, da ni shugaban ƙasa ce kuma komai a hannuna yake, da zan taimaki mutane, saboda ana zaɓar shugaba ne don su taimaka. Wannan ƙauyen da ma baki ɗayan ƙasar nan suna buƙatar taimako ta ɓangaren ruwa da abinci da wasu abu. Shi yasa muke zaɓar shugabanninmu.
A ngakipi, akimuj, kingarak ibere ni ayakar. Ngesi amaana ekapolon elemuni yere, arai ekingarakin ngitunga.
To ina so na tambayi mutanen da ke zaune a nan baya ko za su iya taimako na. Shin za su iya tuna karo na ƙarshe da wani shugaba na nan da ya zo shi ya zauna game da sauyin yanayi? Ku ɗaga min hannu da Allah in kun sani. Na ga kai tana ta yatsuna fuskarta. Ina tunanin saboda yadda lamarin shugabanci yake a nan. To Clement, na dawo gare ka. Da akwai dokoki da yawa, har ma da wata doka ta sauyin yanayi mai mahimmanci a ƙasar nan. Amma duk da haka mutane ba sa jin daɗin shugabanci. Ta yaya hakan ya kasance a wurin ku?
Da farko ba mu da matakai a ƙasa, ba mu da tsarukan da za mu yi magana da jama'ar cikin al'umma game da abubuwan da suka shafi sauyin yanayi da magance shi, har ma da alamomin farko na gargaɗi. Kuma shi yasa a matsayinmu na ma'aikatan ƙaramar hukumar a nan Turkana muka ga cewa dole ne mu zo mu fitar da dokoki, tsare-tsare da aiwatarwa kuma akan sauyin yanayi. Ƙaramar hukuma ta kawo dokokin kuma su suka yi kwamitin. Da farko kwamitin sauyin yanayi na duniya ba sa cikin maganar, kwata-kwata ba sa ciki. Cikin watan Oktoba da Nuwamba na shekarar da ya gabata, kawo yanzu cikin waɗannan kwamitin muna horar da su ta yadda za su fahimta. Saboda ɗaya daga cikin ayyukansu shine wayar da kan al'umma a tattauna da mazauna.
Haka ne.
Kuma na tabbata da wannan kwamitin zai zo da wannan al'amuran a nan gaba.
To, Brizan, yauwa, zan dawo gare ka. Saboda lokacin da yana magana na ga kana ta dariya, ko akwai abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne? Me yasa, me yasa?
A'a, a'a, kawai saboda ni ma na taɓa kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda suke cikin kwamitin sauyin yanayi na wannan gwamnati. Maganar gaskiya ita ce mafi yawancin lokuta ana zuba kuɗaɗe da yawa a cikin wannan kwamitin na sauyin yanayi, musamman ma daga ma'aikatar muhalli ta wannan yankin. Kuma wasu daga cikinmu mun samu damar kasancewa da wannan tattaunawar. Tambayar da ya kamata mu yi wa kanmu ita ce, su waye waɗanda ya dace su kasance cikin wannan tattaunawar ta sauyin yanayin nan? Shin mutanen da suka iya Turanci ne a gayyace su otel domin tattauna wannan matsalar ta sauyin yanayi? Ko kuwa mutanen da ke nan ne? Su waye ya kamata su yi rinjaye a wannan tattaunawar? Mafi yawan mutanen da kike tattaunawa da su a wannan muhawarar. Ai kin yi tambaya a baya. Wannan matsalar ba daga gwamnatin yankin ba ce kaɗai. Matsala ce ta yadda ake gudanar da tattaunawar sauyin yanayi kamar yadda yake faruwa. Wannan ba matsala ba ce a matakin ƙasa da kuma na ƙasa da ƙasa.
A matakin ƙasa kenan.
Kamar yadda Biki ta faɗa a farko, yankin Turkana yana da girma, yana da girma sosai kuma babu isassun albarkatun da za su ishi kowa da kowa. Don haka maganar gaskiya ita ce, ƙwarai ana gudanar da tattaunawar ba ma samun kaiwa ga kowa ga kowa, amma tabbas ana yin wani abu, saboda komai yana iya faruwa.
To bari na yi wa Dominic wata tambaya, saboda a matsayinka na matashi ba nauyinka ba ne ku samar da mahaɗa tsakaninku da wanda suka manyanta ba da kuma wanda ba sa magana da harsunan da muke magana da su. Wato kun kasance ku ne sila, me yasa hakan ya faru?
To matasa suna taka rawa wajen tabbatar da bayanan da suka samo daga yanar gizo da tarin abubuwa da suka koya daga makaranta. Da gaba ɗaya muhawarar game da sauyin yanayi duk su juya shi zuwa harshen mazauna nan su kuma yi wa mutane bayani. Amma mu matasa muna da ƙungiyoyi, muna da kafofin da muke amfani da su wajen isar da bayanai da sauran abubuwa da dama. Kuma muna buƙatar tallafi, muna buƙatar tallafi ta fuskar sufuri, ta ɓangaren tafiye-tafiye da kuma ɓangaren samun damarmakin kai ga mutane.
To bari na daga Kimberly, tun da kin yi maganar kafafen yaɗa labari a lokacin da kike tattauna waɗannan matsalolin, na san watakila da ƙarin harshen mazauna asalin nan. Shin da kalmomi masu sauri ake tattauna matsalolin waɗanda suka san su?
To wannan babban ƙalubale ne. Da yawan lokaci muna ƙoƙari mu samo waɗanda za su iya warwarewa sannan su fassara ta yadda mazauna wajen nan za su fahimta. Sannan kuma saboda yanzu muna rayuwa ne a cikin wannan gari a wuraren da suke. Muna tare da mutanen nan garin ne sannan kuma da wasu yankuna. Don haka muna gauraya harsunan Swahili ne da ƙarin harsuna a nan ta yadda kowa da kowa aƙalla zai fahimci abin da muke faɗa. Da kuma samun sauƙin yadda saƙon zai isa gare su.
Bari na ɗan ƙara da wani abu. Yana da mahimmanci a fahimci cewa hatta shi kansa tasirin sauyin yanayin yana hanawa a dama da al'umma. Ki ɗauki abin da mama take faɗa a matsayin misali. Dole take tashi tun ƙarfe 6 sannan ta je ta ɗebo ruwa kuma dole ta je ta nemo abinci. Tattaunawar da ake yi tsakanin sauyin yanayi na duniya ba zancen minti ɗaya ba ne. Zance ne wanda ke buƙatar mutane su taru kuma yake buƙatar gungun al'umma na wannan yankin su ware lokaci su samarwa da kansu mafita ga irin matsalolin da take damun su, a fidda mafita akan abin da ke faruwa. Wannan ne lokacin da muke magana a kai, kuma shine lokacin da ya fi muhimmanci sosai, musamman makiyaya. Makiyaya waɗanda suke tafiyar kilomita 30 zuwa 50 don neman ruwa da kiwo da kuma neman abincin da za su ci. Lokaci ya yi ƙaranci a gurinsu da za su samu damar shiga wannan tattaunawar.
To me ake yi yayin da ake aiki? Za ka iya bani misalin wata mafita ko kuma wani abu da aka yi? Wani abu da ya shafe ku a zahiri haka?
Ba mu muke jawo irin wannan sauyin yanayin ba, duk duniya an san me yake jawo shi. Mu ƙasashen Afirka muna fama da wahala, musamman a yankin Turkana muna fuskantar sauyin yanayi. Mu a wajenmu ya zama irin waɗannan wuraren sai ka saba da yanayin ka jajirce. Shi yasa kusan kaso 80 na kasafin kuɗin yankin yana tafiya ne zuwa ga irin rayuwa cikin sauyin yanayi. Ta yaya? Gwamnatin yankin tana gudanar da ayyuka na samar da ruwan sha sama da bohol 1000 domin tabbatar da cewa jama'a sun samu ruwan sha a wannan yanayin. Muna gudanar da noma cikin yanayi na sauyin yanayi kuma muna yin shirye-shirye na inganta irin shuka ta yadda za mu samar da iri wanda zai jure sauyin yanayi a Turkana da kuma sauran ayyuka da muke yi da dama.
To, Lucia, mun ji abin da gwamnati take faɗa, amma idan kika kalli ƙasashe irin su Misra da Isra'il, za ki ga cewar ya ci a ce mu ma mun yi abin da ya fi haka.
Samar da amfanin gona musamman a arewacin ɓangaren ƙasar yana buƙatar babban jari. Maganar rijiyar burtsatse kuma, kamar yadda na faɗa, muna da kamar kimanin fiye da 1000, kamar yadda Dakarta ya faɗa. Sun haɗa da waɗanda ƙungiyoyin haɗin gwiwa suka haƙa da kuma waɗanda gwamnati suka haƙa. Haƙar rijiyar burtsatse yana buƙatar babban jari saboda idan za a yi haƙar kana buƙatar kayan aiki, kuma wani abin takaici da yawa daga cikin rijiyoyin nan ba su da ruwa a yanzu. Duk da ayyukan da muke yi a matsayinmu na abokan haɗin gwiwa da gwamnatin yankin nan, ana dakushe yunƙurinmu, yanzu sai dai mu kawo agajin gaggawa.
Muna ta jin maganganu game da kuɗaɗe da zuba jari, wanda hakan daidai ne. Ina muka dosa to? Idan ƙasashen duniya ba su bayar da gudunmawa ba, kuma a ce ba mu da isassun kuɗaɗe, ina muka dosa to?
Shi ne abin takaici akan wannan maganar. Akwai siyasa ta kuɗi, sannan kuma a zahirin abin da ke faruwa a ƙasa. Abin takaici a nan, manyan masu kawo waɗannan matsalolin da muke fuskanta a yau su ne waɗanda suke da arziki, da kuɗaɗe da albarkatun da muke da buƙata. Don haka abu ne na neman daidaito, ko mu bari waɗannan kuɗaɗen su tafi, ko kuma mu riƙe abin da muka yarda da shi, ko kuma abin da muka samu. Shi yasa babu gaskiya cikin tattaunawa game da kuɗaɗen da ake kashewa a kan sauyin yanayi. Na ɗaya, saboda mutane na tsoron hanyoyin da suka saɓa na mulki, da arziki da makamashi da kuma sauransu. Sannan kuma a nan mutane da akwai buƙatu na mutane da yawa da gwamnatoci da gwamnatin yankin nan da ke ƙoƙarin biya da kuma gwamnatin ƙasa da ke ƙoƙarin biya. Alal misali, me za ki iya yi a matsayinki na gwamnan wannan yanki, misali a yankin namu na Turkana? Shin za ki nemi hanyoyin magancewa ne ko kuma wata mafita za ki nema wadda sai an jima za a ga tasirinta? To waɗannan su ne matsalolin da mutane ke fama da su kuma wadda ke da wuyar tattaunawa a kai.
Ɗazu na ce za mu ƙare da samun mafita, kuma na san tuntuni wasu daga cikin ku kuna yin yunƙuri ta ɓangaren abin da kuke wajen kawo tasiri da sauyin wannan yanayi. To bari mu ji mafitar da kuke da ita.
Idan da za a shigar da mata cikin dukkanin tattaunawar da kuma samar da mafita, saboda akwai mace a kowane gida da muke da shi, sannan kuma kowane gida ba lallai ne a ce mace ɗaya ba ce. Ko ni a gidanmu mata uku ne, idan da za mu samu shuka uku duk shekara tare da amfani da duk ruwan da muke amfani na gida, kin ga bayan shekara 3 sai ki ga mun samu ƙarin bishiyu a gidajenmu kuma ya inganta shukokinmu. Sai na biyu kuma game da gine-gine, akwai shinge da ake ginawa ta amfani da bishiyu yankinmu. Bishiyun yankinmu ɗin nan da ke ɗaukan shekara 30 kafin su girma, sannan kuma ga yawan sare bishiyun da maza suke yi, maza ne suke sarewa. Saboda su ne suke sayar da waɗannan abubuwan domin samawa gidajenmu abinci, saboda yanzu an daina yin kiwo ko kuma a ce babu shi saboda sauyin yanayi. Idan kuma da akwai hanyoyin yin gini, da ba sai an rage yawan sare bishiyun yankin nan da ke samar da dajijjikan nan na Turkana ba. Kuma ina tunanin hakan zai taimaka mana wajen gine-ginenmu kuma zai rage mana yawan sare bishiyun nan da ake yi a cikin wannan gari na Turkana. Ina ga hakan zai taimaka.
Bari mu ƙare wannan tattaunawar da jin ra'ayin mama tamu. Ina so na ji ta bakinki. A baya kin faɗi abubuwa da zaki yi a matsayinki na shugaba, amma shin me kike buƙata daga mutanen Kenya? Me kike buƙata a matsayinki na mace da ke Turkana da kuma abubuwan da duniya za ta iya yi don sauƙaƙa yanayin da kuke ciki a sauyin yanayin nan?
Ikoku daang na euriyere totwara ngibaren tu apakeng akisumuju eyei akaloun. Kikalou atamar we peyei bo sua apakosi.
Muna da wani azancin magana a nan, idan ‘yarka tana jin yunwa, uba ke ciyar da ita. To sai ta yi ta kuka tana jin yunwa. Don haka gwamnati ya kamata ta taimaka mana. Dabbobinmu na mutuwa, mutanenmu suna cikin yunwa. Idan yunwa ta kashe mu, ina gwamnati za ta samu gudunmawar da take samu daga gare mu?
Kingarak sua angirotin alu echamakina ngibaren adaun, alunyun tokona eroko lotunga. Nyani ebuni nangolenya ngina ebuni ariamun ibere nipele eriamuni alo Turkana.
Zan so mu ƙare muhawarar, don haka idan akwai wanda yake da mafita yanzu ya kamata ya faɗa. Dominic, bari mu ji ta bakinka.
To ni zan yi sharhin ƙarshe kenan. Ina tunanin ɗaya daga cikin abubuwan da mutane ke buƙatar su sani a janye shine waɗannan tattaunawa daga birane irin su New York da Davos da kuma Brussels. Wannan babbar muhawara ce ga al'umma na makiyaya. Mu ne waɗanda fari ya shafa, kuma kamata ya yi a rinƙa tattaunawa ga Marsabit da Lodwar har ma da Garissa, saboda ba iya ci da shan mutane abin ya shafa ba, yana da babban tasiri ga al'adu, kamar yadda ya kasance ga mutanen Turkana da Somaliya. Eh, ƙwarai.
Idan akwai abin da ya shafi rayuwarsu da kuma al'adarsu, to tabbas babban matsala ce babba. Don haka babban muhawara ce muna neman shugabannin duniya da su kawo wannan tattaunawar inda matsalar take domin a warware matsalolin.
Hakika dama wannan ba zai taɓa zama tattaunawa mai sauƙi ba a mahangar duniya da kuma ta gida, amma abu ɗaya ya fito ƙarar daga mutane na da na tara, wato muna buƙatar mu ƙara himma wajen fito da zance da kuma tattaunawa da juna, ba jefan juna da magana ba. Ina godiya da jama'ar nan da suka kasance tare da ni a yau, ina godiya ga waɗanda suke tattaunawa tare da ni, sannan kuma godiya ta musamman ga wanda kuke kalla.
Na tabbata saƙon ya riske ku. Ni dai na ji mutanen Turkana suna cewa ya kamata a dawo da tattaunawar canjin yanayi, inda abin ya fi matuƙar tasiri akan mutane. Wannan tabbas kira ne ga shugabanni na duniya wanda suka yi taro a ƙasar Misira, inda suka yarda da cewa za a samar da tallafi ga ƙasashe masu rangwamen ƙarfi a sauyin yanayin da ya fi shafa matuƙa, wanda suke fama da canjin yanayi da wahalar rayuwa. Yanzu za mu jira mu ga al'ummar Turkana za su amfana da wannan tallafin na daga kuɗin da aka ajiye ga waɗanda sauyin yanayi ya shafe su. Mun gode da kallon mu, sai mun haɗu gaba. Ku nishaɗantu da kaɗe-kaɗe.